Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, shin za insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa ta musamman mai taken shin duk ahlus sunna ne ba sa son suke son duk ahlus sunna yana suna son Yazidu da Mu'awiya, ko kuma a Idrisiya ne kawai suke son Yazidu da Mu'awiya? In aka ce Idrisiya ana nufin Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da almajiransa. Duba da wani bidiyo na Dr. Idris da yake yawo yake cewa su suna son Yazidu da sauran maganganu da suke yi, wanda wannan shi sa wanda aka wannan tattaunawa a wani program ɗin da aka gabatar tare da Sarki Zaki da Sheikh Burhanuddin. Insha Allahu dai ku biyo mu tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca wannan gajeriyar tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kun ji shi, kun ji shi, wai su idansu. Kai ka ji shi, wai akidansu su ita ce suna son Mu'awiya, suna Yazidu.
Haka.
Kaga maganar da ya to dole ai shi nan su ya yi musu da wasu ko Idrisiya shi ma suna cikin ƴan sunna ne ko dai a'a su ƙungiyar su daban.
Haka. Wato
In an ce
ai zaki shi da'awa shine mutum ya faɗi abu da baki, ba shi yake tabbatar da shi yana cikin wannan jama'an ba, sai aikinsa shi zai tabbatar.
ah to sai wanda su ma ƴan shi ai baki su ma suke faɗa.
Kaman yaya? Kaman yaya? Ban gane da baki suke faɗa ba. Me suke faɗa da baki?
Eh, tsini wanda su ƴan shi'a da kace su ba su daina akan wannan ko ba ai su ma suna kamar kai ma ya zo yayi.
Haka. A ai ba na ci yawa abin da nake nufi da cewa zaki ba ina nufin abin da nake nufi shine su daina zagin Banu Umayyah gaba ɗaya.
Okay, na
Sabila da akwai sahabbai manya a ciki, kuma zagin zai iya taɓa har Sayyida Khadija.
wannan gaskiya Allah ya kiyaye.
Sabila da tana da jama'a cikin su suke. Abin da mu muke faɗa kenan.
Allah ya
An gane?
na
Amma tsine ma Banu Umayya wanda suke da hannu a kashe Sayyidina Husaini, wannan abu ne mai kyau da mu da su duk mun ittifaki. Kuma abin da nake faɗa a nan nake cewa akwai mutum da ya faɗa abu da baki, shi Idris dan su zo suna ce su sunna ne dan ya ce yana tare da Yazidu, ai wannan ba abun mamaki ba ne. Gashi ba yanzu zaki ka buga misali iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da cewa ina tare da Yazidu da iyayen Annabi abin da yake gaya musu wanne ya fi girman hatsari?
eh
Ai yafi, ai iyayen Annabi ya fi nesa 100 miliyan bisa ɗari akan wannan magana.
haka haka.
To amma ya fito yake nanatawa, ai shi a ɓangaren su ma na wahabiyawa ɗin ma, ai shi babu ma wato lalatacce ma mara rabo ma irin su. Wannan kowa tabbatar da haka. Sabila da wannan maganganu da yake faɗa wa Annabi Muhammadu, duk cikakken ɗan halal, ɗan halal na gaskiya wallahi bari iya faɗa wannan magana wa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai ko mutum mai gidanka ne kake da shi ka samu alkhairi a ƙarƙashin sa, wallahi ba za ka iya gaya masa wannan magana ba, balle tana Annabi Muhammadu ka fito kana ce mu iyayensa gashi a kwana mu duniya, kuma kana ce wai wannan magana kana faɗa wai ku ka san abin da suka fi jin haushi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai wannan ƙarshen mara rabo ne, an gane? Kuma su wa'annan sunnan su ai da baki ne, dama wahiyawa an sani ba sa kaunan Annabi Muhammadu, ko sun faɗa a baki.
Eh, wannan a wannan ka kamar kada kace Idilun nan a wannan da mun so ai shi Idris shi kawai aka samu ya faɗa haka.
Ina nufin majority, ina nufin majority karantarwa. In na ce wahabiyawa zaki, in na ce wahabiyawa, in dai karantarwa irin ta ɗan Abdul Wahab ne 100% mutum ne bi, to baya kaunan manzo Allah.
Eh, na shek.
Tunda Abdullahi dan Abdul Wahab kowa a nan shafin ka na sha karatu yanda ya dinga kafirta mutane, Ya ce Makka da Madina ma a lokacin ya ce kafircin da suke yi ko zamanin Annabi ba wannan kafirci, kuma a lokacin Makka da Madina nan ta fi shekara 800 da musulunci, amma ya ce kafircin da suke yi ko kafiran Qurayshawa zamanin manzo Allah ba su wannan magana. Maganganun da yake faɗa yana da zafi. Eh dai ka manta na yi karatu a shafinka wannan ba ɗaya ba biyu ba, kuma kiran sallah ladani yake yi in ya yi salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da idan ya kira sallah dan Abdullahi ya sa aka kashe shi. Hello, muna tare zaki?
Na'am.
To, sabila da haka irin karantarwarsa ya halatta jinin musulmi, wannan gashi nan a cikin duk wanda ya sani da'iyatun wa laysa nabiyan. Na karanto wannan wasiƙan kuma littafi ne mashhuri wanda wasu abun ma mutum ana faɗa sai ka ce ba musulmi ne ma yake faɗa ba. Ba wannan dai karantarwar dan Abdullahi, ai yanzu salafawan yanzu, ɗan izalan yanzu, ai ba
A shayi ya haƙuri shayi. Kana nufin cewa maganan da Idris ya zo ke faɗa cewa suna son Yazidu, suna son wa karantarwa Imam Abdul Wahab ne ko? Karantarwa Abdul Wahab ne?
Dan Abdulwahab wannan akan wannan yake, duk da afuwan a nan bari ce bari iya kawo wani magana wanda shi na san ya taɓa yi akan Yazid ba shi dan Abdulwahab, amma dai majoratin su da kaga suna bashi kariya, tunda akwai wani karatun Malam Jafar ma da yake cewa to menene Yazid in yayi wannan abu, in ya tuba fa, ko in yayi menene ya taɓa. Akwai wata karatun sa da yake faɗan yake gwada abin da yayi ba wata abu ne can da a dinga abun nan ba. Kuma akwai wata littafi na wani malamin wabiya wanda yake cewa Allah ya karɓi tuban ai menene da Yazidu mumini ne. Dan nemo dai wannan littafin yake gwada so bila ka suna da wannan gwada cewa wannan laifin da yayi ba wata laifi ne na cancan da za a dinga la'antansa ba, amma magabata tsohon karatu na fannin suna ta gaskiya
Wato Idris yana da magabata kenan.
sosai wa magabata na gaskiya na ɓangaren sunna na gaskiya sun tafi akan Yazidu tsinanne ne, tsinanne ne kada, amma banda mahaifinsa Mu'awiya. Kamar yadda shi muryarsa ya ce suna son Yazidu, suna son Mu'awiya, shi Mu'awiya sahabi ne, kuma ba hali mutum ya taɓa shi, amma ba za ka ce kuma sahabi ba ya kuskure ba, amma sai ka bar lamarin sa wa Allah. Ɗora ɗansa da ya Yazid a halifanci wannan babban kuskure, amma malaman mu sun ce mukami sabila da maimaita magana me da ta haifar banda bakin ciki. Amma in malami ya yi karatu ya kai zai iya karantawa, amma amawan musulmi wanda bai san mustahabbai da farillai ba ka zo kana karanta masa wannan banda shi ba da i ka raunana masa imaninsa, babu abin da zaka masa da shi. Amma malami wanda ya karatu ya kai sai ya ɗauki littafi wanda yana da wato imaninsa ta yi rusuhi, yana daga cikin rasikuna fil ilmi, maɗan fara wanda yana da ƙarfin imani, wanda dan ya karanta imaninsa ba zai girgiza ba. Dama malamai sun gama cewa ka kame abin da ya faru a tsakanin sahabbai, ka kame su da sahabban ba ma'asumai ba ne, akwai abubuwan da suka yi kure ne, amma kai wa ka zo kana faɗa tunda Allah ya ce radiyallahu anhu. Sai dai a babun tarihi, kamar yadda yanzu misali ni ma tarihi ne na karanto nake ce kora Mu'awiya Yazid dai kuskure ne wannan abin da Mu'awiya yi, amma mu ba mu da bakin da mu zage shi, tunda annabi ya gaggaya masa wasu maganganu na kirari Mu'awiya ne. Eh, annabi ya faɗa akwai falalan sama cikin musulmi, manaqib Mu'awiyata bin Abi Sufyana, akwai darajojinsa wanda annabi ya gaya masa wasu magana masu daɗi.
Annabi ya ba shi Mu'awiyan guda guda aka ce wai annabi ya aika a kira sa su uku ki zuwa ba, har annabi ya masa mummuna addu'a.
Ba mummunan addu'a ya masa ba, wannan maganar su ma shi a su suke juya wannan magana. Eh, ba mummunan magana masa.
Amma da gaske ya aika shi yake zuwa har su uku wai na ci abinci.
Ba bakin zuwa ba, ba ka san mutum in bai son ka, ba bakin zuwa ba ne. Annabi ya ce masa yanzu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya sai ce maka ga abin da ya faɗa, dan aika ya ce na zuwa. Jinkiri aka sake tura masa, jinkiri aka sa, ina tsammanin su uku ne aka tura masa ya iso. Da ya zo sai ce ya Rasulullahi ina cin abinci ne. Ba ya isa ya gaya wa annabi wannan magana, annabi ba ko masa lamari.
Ko ya iso ma ya ma shi ya ce wa annabi yana ci abinci.
Ya zo mana wai irin ka faɗo uzuri, ka san mutum tunda ba masumi ba ne irin maganar da na gaya maka. Yanzu babba da iya kiran ka ka zo ka faɗo wata uzuri, ya ga wannan uzurin ma laifi ne ka faɗe ta kai kuma
To, amma shayi ba an ce wai sallallahu in ya kira ka ko sallah shayi
cewa ko ibadan ne ma ake hayi ne dan Allah ko kai da wata manufa.
shayi ba mu jinka da kyau.
Idan ya ba da wani shi ne Allah ya sani, amma me annabi ya gaya masa sallallahu alaihi wasallam? Ina ce da annabi ya masa bishara cewa sai su suna juya sai suka ce annabi ya ce kar Allah ya saka koshi, cewa annabi ya masa aka ce cewa menene lafazin hadisin, sai ya zamo Allah ya bashi lafiya yana iya cin Yawa ina da wannan addu'a.
Yana ci abinci da yawa. Amma shayi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ji na?
An gane? Hello? Hello?
Kana ji na, shayi? Salamu alaikum.
Hello?
Shayi na duba ba ma jinka.
Hello?
Salamu alaikum. Duba, cire earpiece ɗinka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Zaki,
Kana ji na?
bana ba muryan yayi ƙasa ne can.
A wurinka ne, a wurinka ne, duba earpiece ɗinka.
Hello? Ni kana ji na?
Kana ji na? Ina jinka, kana ji na?
Ƙasa ƙasa nake jin ka can sosai.
Cire earpiece ɗinka ka saka kuma.
Wallahi ba na ji.
Cire earpiece ɗinka ka saka kuma. Cire earpiece ɗinka. Cire earpiece ɗinka akan wayan. Oh God. Cire earpiece ɗinka akan wayanka. Kana ji na? To jama'a, mu yi haƙuri, ina gani zai gyara waya ɗinsa sannan ya dawo. Akwai matsala. Lokacin sauka ma ya kai. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana?
Wala zaki ba na jin ka, amma ina ganin ga waya na ta yi gara ta ɗauke in kana ji. So ina ganin karatun gashi ban ja nasi ko ɗaya daga ciki ba. Mun ƙare a zantattuka kawai a shimfiɗa.
Na ko
Ban ja wasu duk abin da nake so in karanta ma ban karanta ba, ga littafin ta ganta.
ce na ka ce muna
So ina ganin wallahi ba na jin ka zaki. Ina ganin sai dai mu bari rana ya ce wa mana zaki sai in hauro dan kuma ɗauko wannan hadisin Mu'awiya in yi bayanin da in dai kana jina dan ɗauko in yi bayanin annabi ba tsine masa ba. To sai kuma mu ɗora in Allah ya a cikin gaba da karatu. Amma abin da nake so na rufe da shi shine mutane su sani da musamman ɓangaren Shi'a, idan an tashi muna tare da su 100% al'anta wanda suke kisan gilla ma Sayyidina Husaini da mutanen gidan Annabi, amma kuma a dinga tsine mu waɗanda suka yaudare shi, a dinga ɗibo wannan bayani shi muke nema.
sai
Amma zaki ba na jin maganan ka ko kaɗan, amma kai hala kana jina da Allah masu sauraro su yi haƙuri, waya na ta yi ja, amma in Allah ya kai mu rana ya ce zaki da a sanar da karatun da wuri, in Asabar ne dami kamar tun da dama da Asabar ne kuma Lahadi ne to.
sai da Okay, Allah ya kai.
Amma bari saukan sake haurowa ko dan jika, bari saukan sake haurowa ko dan ji me kake faɗa, bari saukan sake haurowa ko dan jika.
Okay.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca tattaunawa ta kasance kenan tsakanin Sheikh Burhanuddin da mai girma Sarki Zaki, a yayin da an ji yacce aka tattauna akan ya shin Idrisiya, wato Dr. Idris da almajiransa, su ne suke kaɗai ne suke son Yazidu, ko kuma duk wani wanda yake kirarin shi Ahlus Sunna ne, wanda ake amsa sunan Ahlus Sunna ne, yana son Yazidu. To an ji dai amsar da yacce tattaunawa ta kasance tare da sakamakon da ya fita. To Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.